Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Domin ɗebe ƙwalƙwatar idonka, biyo mu don ganin wasu ƙayatattun bidiyoyi tsaftatattu masu amfani waɗanda za su ƙayatar da kai, su ilmantar da kai, kana kuma su nishaɗantar da kai. Hawainiya tana daga cikin dabbobi masu natsuwa da kuma rashin garashi. Shi yasa mawuyacin abu ne ka ganta da wani ƙwarzalan jimuwa ko kuma targaɗe. Saɓanin gogon naka kaɗangare, za ka gan shi in bai ji mutanen ba to ya gwalje a nan dalilin garajen shi, wanda haka zai nuna muna bi a hankali da taka tsantsan da rashin bin abubuwa da garaje yakan taimaka mutum ya yi gamdakatar da daidai da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Burodi yana daga cikin cimakan da aka yi yawan ci a duniya. Kula kuma da tsaftar wurin da ake shirya shi tun matakin kwaɓa fulawa har zuwa a hitar da burodin a sayar ma jama'a abu ne mai mahimmanci a kula da tsafta don kiyaye lahiyar al'umma. Burodi kuma kamar yadda kuka sani akwai nau'i iri daban-daban bila adadin. Wannan kuma ɗaya ne daga cikin irin ɗimbin nau'ukan kalolin burodin da ake yi, wanda ni dai a karon farko ne daga irin shi, ban san kai ko ke ba. Nan kuma muna a wata maƙera ne masu yin irin kayayyakin motoci. Daidai da za a yi wannan ƙarhen da ke taka muhimmiyar rawa wajen gudanuwar ayyukan mota. Diba kuma ka ga yadda wannan na'urar ke tankwasa wannan ƙarhen da aka aza bisa wuta ya yi ja domin ya bada wannan irin yanayin da ake so. Ruwa su ne suka mamaye kashi 70% na faɗin duniya, wanda sauran kashi 30% shi ne faɗin da ƙasa ta mamaye. Nan kuma diba ka ga ikon Allah irin yadda ruwan teku suke iyo. Idan hannunka ko hannunki yana makarkata kuma za ka yanka albasa kana tsoron ka ji ma hannunka ko kuma kana tsantsanin iskan albasar ya zaunu a hannunka, ka iya jarraba wannan dubarar wajen yankan albasa da sauransu. Bayan an yi hadarin kankara ta mamaye kwalta, irin yadda mazauna waɗannan ƙasashen da ake hura sanyi suke kwashe ƙanƙarar da ta yi kanta bisa hanya da motoci su samu hucewa. Allah ɗaya gari bamban inda kuma ake zahi sai da ƙanƙara. Wannan kuma ana amfani da irin waɗannan manyan ƙanƙarar ne domin sha da kuma saka ma cimaka da ke iya saurin ɓaci kamar kihi da kuma ɗanyun kaya. Sarar itace, idan aka samu irin waɗannan na'urori na haskari, abu mai sauƙi ne a yi nan da nan a gama. Kamar yadda ka san kara sun bambanta iri-iri ne, akwai karan da zana ake yi da su, karan a rake kuma yawwa. Wannan ɗaya ne daga cikin irin nau'ukan itace masu daraja wanda ake yin ƙayatattun abubuwa na ado da kuma ƙawa da shi. Wannan kuma menene? Ah.
Na san wannan bidiyon ya ƙayatar da kai kuma ka amfana. Za ka iya sharing ko kuma partagen bidiyon don wasu su gani su ƙaru, don samu da kuma ganin sababbin ƙayatattun bidiyon da za su zo nan gaba. Ya abone ko kuma subscribing a wannan tashar. Daga ƙarshe zan so kafin ka je gaba ka dangwala min like. Na gode. Assalamu alaikum.